Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Dandalin Kannywood. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata an yi ta wani cece-kuce game da wata matar aure da ake zargin Dauda Kahutu Rarara ya sa ta cikin waƙar jihata. Duk da yadda wannan labari ya ta yawo a kafafen sada zumunta da kuma shafin YouTube, tashar Algaita Media bata tofa albarkacin bakinta ba har kawo zuwa wannan lokaci. Ba don komai ba sai don bibiya da kuma ƙididdige al'amarin da kuma yadda gaskiyar lamarin yake. To sai dai a wannan karan abin da yake faruwa shine matar da ake zargin cewa an saka ta kuma fuskarta ta bayyana a cikin wannan waƙa, wadda ake zargin matar aure ce. Ita ce ta ƙaryata wannan zargi yayin tattaunawarta da jaridar nan ta yanar gizo mai suna Kannywood Exclusive. Jarumar mai suna Maryam Muhammad ta ƙaryata wannan batu a inda ta ce sunanta Maryam Muhammad, ita ce wadda ake ta cece-kuce akan maganar sata a cikin waƙa bayan da aurenta. Ta tabbatar da cewa haƙiƙa ta yi aure a baya, amma a yanzu ba ta da aure. Sannan kuma ta ce ita ba Dauda Kahutu Rarara ne ya sa ta a waƙa ba, producer ne. Kuma shi ma producer ba shi ne ya gayyace ta ya zuwa waƙar ba, ƙawar ta kira. Ita kuma ƙawar tata ta gayyace ta domin zuwa rakiya. A nan ne fa wannan al'amari ya faru yayin da aka tattauna game da maganar sanya ta a cikin waƙar. Maryam Muhammad ta tabbatar da cewa har ma sai da ta kira mahaifiyarta sannan ta haɗa su da wannan producer. Bayan tattaunawarsu da mahaifiyar tata ne aka yanke shawarar saka ta a cikin waƙar da zummar idan an dawo daga baya za a tantance ta. Maryam Muhammad ta ce mijinta ba zai iya zuwa ya haɗu da iyayenta ba ne domin ya mayar da ita ya zuwa gidanta sakamakon sakin wulaƙancin da ya mata. Wannan dalili ne ya sanya mijin nata biyowa ta wannan hanya domin ya ɓata mata suna sannan kuma ya zubarwa da Dauda Kahutu Rarara mutunci, a cewar Maryam Muhammad. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.